Kurakuran da wasu malamai suka yi ta aikatawa cewa ai akwai cikakken tsaro a wannan yanki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable, ya fama, ya aiki? Wani lokaci idan babu data a namu wayar mu da ke nan, to sai ka ga in an kira sai ta yankewa. Na zaton shine dalilin ko kuma matsalar network. Ina jajanta maka dangane da abin da ya faru a wannan satin a cikin jihar Kebbi, musamman 'yan Lakurawa da suka kai hari makaranta, suka kashe mataimakin shugaban makaranta, kuma suka harbi shugaban makarantar, kuma suka kwashe adadin ɗaliban da ba a san yawansu ba. Sannan ga wannan yaro alaramma mai ƙoƙarin karatun Alƙur'ani wanda yake kan hanya ta ainihin Yawuri, wanda shi ma 'yan ainihin ɗin abin nan bandit suma, ko a ce Lakurawa ɗin, suka kashe shi. Duka ina maka jaje da ta'aziyar wannan damuwar. Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma gaskiyan magana, ranka ya daɗe, mun samu kurakurai biyu ko uku. Kuskure na farko da shi kanshi mai girma gwamna ya ta fitowa yana nuna babu matsalar rashin tsaro a ainihin jiharsa. Maimakon a ƙa'ida ko da mutum ɗaya ake kashewa a duk wata, to ba daidai ba ne mai girma gwamna ya fito ya ce su suna da harkar tsaro. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi cewa lazawalid duniya ahawanu inda Allahi ala qatali muminin. Duniyar ma gaba ɗaya ta gushe ba ta, to ya fi sauƙi kuma ya fi alkhairi akan a rasa mumini guda ɗaya tak. To amma maimakon shugabannin nan su lura da nauyin amanar da suka ɗauka kuma suka ɗauki Alƙur'ani suka yi rantsuwa, sai duk su manta da wannan, sai su zo su yi ta farfaganda cewa akwai tsaro. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Na biyu kuma, kurakuran da wasu malamai suka yi ta aikatawa cewa ai akwai cikakken tsaro a wannan yanki. To dubi abin da ya faru ga wannan a fitaccen ɗan siyasa da ke Moriki a ɓangaren APC, shi ma ga irin yadda aka halaka shi daga Tsafe ko akan hanya Tsafe zuwa Funtuwa. To duk dai wannan muna jajanta ma juna, kuma kai dai bisa kyakkyawan zaton da Allah ya nufa muke maka, to muna ƙara roƙon ku, ku 'yan siyasar da ke wani gefe, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku haɗa kai yadda za ku ceto jihar da ita kanta ma arewa daga halin da muka faɗa a ciki. Ranka ya daɗe, dubi matsayin jihar Zamfara a da, a lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa aka zo aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci, ɗan ƙanƙanin lokaci aka kauda gidajen giya, aka kauda duk gidajen mata wanda yake masu zaman kansu, aka kauda gidajen da ake yin silma inda ake tara yara ana gurɓata tarbiyyarsu, aka zo har aka fara haddi na sata da sauran abubuwa. Jihar nan sai a yi shekara ɗaya baka ji inda aka kashe mutum ɗaya ba. Aka yi wa malamai albashi da na'ibai da ladanan masallatai, aka riƙa ciyarwa da azumi, aka riƙa yin harkoki na addini daban-daban. Sauran maroƙa masu bin mutane a guraren ɗaurin aure da wasu hidimomi duk aka dakatar da su. Dattijan cikinsu da suka rayu a ciki, gwamnatin jiha ta zo ta masu albashi, aka samu sauƙin wa'innan abubuwa. Yau aka zo aka watsar da batun shari'an nan, aka wayi gari har an kai lokacin da aka zuba Alƙur'ani a cikin masai. To sai wannan bala'in da musibar ya biyo baya.
Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a wata aya cikin Alƙur'ani, wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mudma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To juyawar da mutane suka yi suka bar ayyuka na alkhairi, wannan ya jefa mutane cikin wannan yanayi da wannan hali da ake ciki. To Alƙur'ani ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yasna'un. To inda mutane za su dawo su gyara, wallahi Allah yana iya canza wannan rashin tsaro ya zama an zo an samu tsaro, an samu aminci, an samu yalwa, an samu wadata, an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muna fata ku jagororinmu masu kwatantawa, Allah ya kama hannunku ya haɗa ku da abokan aiki yadda za a samo ma ƙasar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.